الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 2 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina, wanda aka yi zo daidai da 19 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar Mutewan, Najeriya. Idan ba ku manta ba, muna tafsiri a cikin sura ta 46, Suratul Ahqaf. Kuma jiya da ikon Allah mun tsaya kan aya ta 17, kuma wannan ayar ta 17 daga kanta ne za mu tashi a yau. Akar makallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Wato ita ayar 17 ne ita ce za a maimaita ta, wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق، فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma. Al-Imam Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da riwaya, haka Imam Bukhari a cikin tafsirinsa a kitabut tafsir ya fitar da a riwaya zuwa ga Yusuf ibn Mahak cewa Marwan ibn al-Hakam ya miƙe a masallaci a Madina yana huɗuba, yana yi wa mutane bayani a lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan ya ayyana ɗansa Yazid ibn Muawiya a matsayin magajinsa. Sai Marwan ibn al-Hakam, wanda shine gwamnan Muawiya a Madina, sai ya miƙe yana yi wa mutane bayani a masallaci, yana kare wannan abin da Muawiya ya yi, cewa in yastakhlif Muawiya ko in yastakhlif amirul mu'minin faqad istakhlafa man huwa khairun min, faqad istakhlafa Abu Bakr Umar. Yace idan Muawiya ya bayyana magajinsa, ya bayyana mai jiran gado wanda shine zai zama khalifa bayansa, yo ai wanda ya bi shi alheri shi ma ya halifantar da wanda zai maye gurbinsa bayansa, domin Sayyidina Abubakar ya halifantar da Umar, wato ya bayyana Sayyidina Umar a matsayin wanda zai Da haka wannan abin da Muawiya ya yi ba bakon abu ba ne. Abdurrahman bin Abi Bakr yana cikin mahalarta, yana zaune a masallacin. Sai lokacin da Marwan ibn al-Hakam ya bayyana wannan cewa wannan abin da Muawiya yayi ba wani sabon abu ba ne. A wata riwayar ya ce sunnatu Abi Bakrin, ya ce wannan abin da Muawiya yayi sunna ce ta Abubakar, domin Abubakar ya halifantar da Sayyidina Umar. Saboda haka shi kuma Muawiya shi ma ya halifantar da ɗansa Yazidu. Lokacin da ya faɗi wannan, sai shi Abdurrahman ibn Abi Bakar sai ya ce sunnatu Hirakl. Ya ce ƙarya kake yi, ba dai sunnar Abubakar ba, sai dai sunnar Hirakal. A wata riwayar ya ce a Hirakaliyatun, yanzu abu kuma ya koma Hirakaliyanci, ma'ana an koma kwaikwayon Hirakal sarkin Rum. Sai ce inna Ababakar lam yaj'alha fi ahadin min waladi. Yace ai shi sai na Abubakar da zai halifantar da wani, ba wani ya ɗauko cikin ‘'ya'yansa ko zuriyarsa ya ce ya zama halifansa ba. Shi kuma wannan ɗansa ya ɗauko ya ce ya zama halifansa. Saboda haka ba da Abubakar ya koyi ba, ba da babana ya kwaikwayo ba, da Hirakal yake kwaikwayo. Sai ran Marwanu ya ɓaci, sai ya ce inna hazan lazi anzalallahu fihi wallazi qala liwalidayhi ata'idanini an ukhraja. Yace wannan matsiyacin fa da yake mun wannan inkarin shine wanda Allah ya saukar da aya su kutum a kansa, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma. Shi ya gaya ma iyaye. To wanda ya gaya ma iyayensa haka, ni dai ya gaya mun haka har raina ya ɓaci, ai ba wani bakon abu ya zo da shi ba. Sai shi a Abdurrahman bin Abi Bakar ya ce ƙarya kake yi, kai ma ai kai ba alasta allazi la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, kai ba kai ne annabi ya tsine wa ubanka ba? To kaga tarin ta ne ko kaga ta ɓaci kenan za a ce a masallaci. To shikenan sai shi a Marwan ibn al-Hakam ya ce ku kamo min shi. Saboda haka sai shi Abdurrahman, tunda shi gwamna ne, shi ne gwamnan Madina, ya ce a kamo shi. Saboda haka sai Abdurrahman ibn Abi Bakar ya balbale a guje, tunda masallacin yana gefen ɗakin kanwarsa. Sai ya falfale da gudu ya je shige ɗakin Nana Aisha. Askarawa suka bi shi. To shi ne shi wato Marwan ibn al-Hakam ya sauko daga mimbari ya je ƙofar ɗakin ya tsaya. Lokacin da ya je ƙofar ɗakin ya tsaya, sai Nana Aisha ta ce na ji ka ce wai Allah ya saukar da aya game da mu, ma'ana ya saukar da aya game da ɗan uwana. To wannan abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Ce ma anzalallahu fina min alqur'ani shay'an, mu ba wani abu da Allah ya taɓa saukarwa na Qur'ani ya zargi wani a cikin mu. Gaira anna Allah anzala uzri, sai dai Allah ya saukar da uzuri na, ya barrantar da ni lokacin da munafukai suka yi mun kaza. Amma banda wannan ba wani abu da aka saukar na Qur'ani game da mu. Sai shi Muawiya a abin da Marwan ibn al-Hakam ya ce amma shi baki ji abin da ya gaya mun ba? A to ai kai ka fara gaya masa. Ma'ana dai sai suka fara sa'insa shi da Nana Aisha har ran ce ɓaci. Kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi, bayan ya tafi ta ce ta ƙara maimaita wa mutane cewa wannan fa abin da Marwan ya faɗi ƙarya yake, cewa wai an saukar da wallazi qala liwalidayhi uffil kuma game da wana Abdurrahman, ƙarya yake yi, wannan aya ba akan Abdurrahman ta sauka ba. Sai dai shi Marwan da yake wannan magana, ai Allah, manzon Allah ya tsine wa ubansa, kuma da aka tsine wa ubansa ai lokacin yana tsatsan uban nasa. Saboda haka Marwan, shi Marwanu da yake wannan magana, fa Marwanu fa min la'natillah. Shi Marwanu nan fa wani yanki ne na tsinuwar Allah, domin an tsine wa ubansa, shi kuma ɗa yanki ne na ubansa. To saboda haka shi yanzu Marwanu yanki ne na tsinuwar Allah. To kaga wannan yake nuna ranta ya ɓaci, ma'ana bata ji daɗin wannan abin da ya faɗi game da wanta Abdurrahman bin Abi Bakar. To kuma kaga wannan ya zama riwaya, an ci gaba da rawaito shi. Shi yasa tafsirai na Rafida gaba ɗayansu da littattafan 'yan Shi'a an suka zo daidai wannan aya sai su ce ai akan Abdurrahman ta sauka.
Ai ga nan ma Marwan ma ya faɗa, ya ce shi ne aka saukar da wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma. To kaga hadarin kai wa mutum kage ne. Kai za ka iya faɗi kila saboda wani dalili ko na ɓacin rai ko wani dalili daban. Daga nan kuma wasu sun samu kafa sai su na ci gaba da naɗar wannan abu. Tare da cewa kaga ita na Aisha, in ana maganar malamai cikin sahabbai, tana cikin gingima gingiman malaman sahabbai, wanda in mutum yana so wato ya ga zurfin ilimin na Aisha, sai ya karanta littafin Imam Zarkali, Al-Isaba limastadrakathu Aisha ala Sahaba, yadda take yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara waɗanda ake ganin sun kai gingima gingiman malaman sahabbai za su yi bayani game da wata aya. Nana Aisha tana cikin gida, abin ya kai gare ta, ta aiko cewa wannan abin da wane ya faɗi ba haka ba ne, yadda abin yake kaza da kaza ne. Duk da cewa akwai wuraren da an yi ja'in ja an iya kada ita, amma mafi yawan wuraren da ta yi istidrak, ta yi gyare-gyare, sahabbai ta fi su gaskiya. Saboda haka wato wannan abin da Marwanu ya faɗi cewa an saukar da wannan ayar ne game da Abdurrahman ibn Abi Bakr, malaman tafsiri duka in suka zo wannan gabar na Ahlus sunna sukan bayyana cewa lokacin da ayar ta sauka ma shi sai na Abdurrahman bai ma shiga musulunci ba. Kuma ka duba siyakin ayar, hikaya take ta wani kafiri cikin kafirai wanda iyayensa sun musulunta, suke wato ƙoƙarin su kero shi, suke ƙoƙarin su jawo shi ya shigo musulunci, shi kuma ya ƙi shiga. Saboda haka wannan ayar ba akan sai da Abdurrahman ibn Abi Bakar. Akwai ma wanda suka ce ai ba ma Abdurrahman ba ne, Abdullah, wanda shi kuma Abdullah ibn Abi Bakar yana cikin wanda suka yi sammakon shiga musulunci, kuma yana cikin shahidan sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin salihan bayi, wanda duk ya karanta kutubu siyar in ya ga wato tarihin rayuwar Abdullah ibn Abi Bakar, lalle zai ga cewa yana cikin manya-manyan salihan bayi. Saboda haka wannan ayar aya ce gamammiya, wato wanda take magana akan duk wani wanda ya kangare wa iyaye, duk wani wanda ya bijire wa iyaye, wannan ayar a kansa take magana. Shi yasa Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala tun a farko farkon tafsirin wannan aya ya bayyana cewa wannan ayar gamammiya ce, domin dama lafazin allazi yana cikin alfazul umum. To kuma haka dukkan muhaqqiqun na malaman tafsiri abin da suke bayyanawa kenan idan suka zo daidai wannan ayar, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idani an ukhraja wa qad khalat al-qurun min qabli. Kuma wannan kissa ta Marwan da Abdurrahman bin Abi Bakr, tare da cewa dukkan su sahabbai ne, da ma ita na Aisha, wanda zai nuna maka cewa su sahabbai ba masumai ba ne, su ma 'yan adam ne kamar mu. Irin abubuwan da suke gittawa tsakanin 'yan adam, su ma suna gittawa a tsakanin su, a yi sa'insa har a jefi juna da baƙaƙen maganganu. Domin ka duba za ka ga maganganu ne baƙaƙe. Kuma ka karanta kutubu siyar ko kana karatu a littattafan hadisi, za ka yi ta kallon wannan kamar kana karanta abin da ya shafi abin da Kitabul Aqdiya, wato irin rigingimu da suka yi ta faruwa a lokacin manzo Allah tsakanin sahabi wani da sahabi wani. An zo wajen manzo Allah ya yi hukunci, wani lokacin ma a yi hukuncin wani ya nuna shi bai yarda ba ko bai ji daɗi ba. Haka su ma tsakanin sahabban a lokacin sai na Abubakar rigingimun da aka yi, ko lokacin sai na Umar rigingimun da aka yi, hatta kai ma sai na Umar ya yi barazana zai daka wani. To wanda yake nuna cewa su ma 'yan adam ne kamar mu. Saboda haka irin abin da yake faruwa a tsakankanin sauran mutane na rigingimu, su ma yana faruwa a tsakaninsu. Sai dai kuma su wato inda suka sha bamban da mu shine duk lokacin da aka tunatar da su Allah, suna maza maza su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah ya sifanta salihan bayi: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka a ta'idani an ukhraja wa qad khalat al-qurun min qabli wa huma yastaghisani Allah wa laka amin inna wa'da Allah haqqun fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Babban abin da dama muka so mu ambata game da tafsirin wannan ayar shine bayanin cewa aya ce ga mamiya, ba aya ce da ta sauka game da wani mutum ba. Duk abin da ya zo na riwayoyi cewa ta sauka game da wani ko game da wani, za ka samu bai inganta ba. Allah ya ce:
ولكل درجات مما
Mimma amilu, wa likullin, kowanne daga cikinsu, darajatin, yana da darajoji, mimma amilu, daga abin da suka aikata. Wali yuwaffiyahum a'malahum, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su waɗannan abin da zai ba su ne na sakamako don ya cika musu ladan ayyukansu. Shine wali yuwaffiyahum a'malahum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba, domin Allah baya zalunci. To da aka ce wali kullin darajatu, wali kullin kowanne, to kowanne daga suwa? To wannan wali kullin, kamar yadda aka sani, tanwinul iwad ne, wanda iwad ne na abin da aka ambata, domin an ambaci masu tauhidi kuma an ambaci masu shirka. An ambaci masu tauhidi tun daga innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Sannan aka ambaci kuma wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idani ni, ga wannan kamar ambatan mushrikai. Sannan kuma ka iya cewa wali kullin ɗin nan tanwinul iwad ne, an ambaci albaru liwalidayhi da al'aqu liwalidayhi, an ambaci masu da'ar iyaye kuma an ambaci masu saba ma iyaye. To kullin ɗin nan zai iya komawa gare su gaba ɗaya, ko ya koma zuwa ga masu tauhidi, ya koma zuwa ga mushrikai. An tsallake aya ko? To, akan makallawa an tsallake aya. Ko ya karanta? Ulaika allazina haqqa alaihimul qawlu fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins innahum kanu khasirin. Ulaika, waɗancananka, ma'ana masu irin wannan ɗabi'a wadda aka ambata ta bijirewa iyaye, ko kuma masu wannan ɗabi'a ta yin shirka da Allah subhanahu wata'ala da inkarin tashi bayan mutuwa, abin da ake cewa alba'as kenan, inkarul ba'as, waɗanda suke musun cewa za a tashi bayan mutuwa. To ula'ika, waɗancananka, su ne waɗanda hakka alaihimul qawl, waɗanda kalmar azaba ta tabbata a kansu. Wanda alƙaulu mun yi bayani cewa a Alƙur'ani lafazin alƙaulu yana zuwa da ma'anoni guda biyar a lokacin da muka fassara allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Lokacin da muka yi tafsirin wannan aya mun yi bayanin cewa alqawlu a Qur'ani ma'anoninsa guda biyar ne, wanda daga cikin ma'anonin alqawlu akwai Alqur'ani, kamar a cikin ita wacce aya da muka ambata, fabashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan daga cikin ma'anonin alqawl akwai ash-shahadatani, wato kalmar shahada, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa bil akhirah. Sannan daga cikin ma'anonin alqawlu akwai al'azabu, azaba, wato wanda shine ma'anar alqawlu a wannan ayar da muke magana akan ta. Wato ulaika allazina haqqa alaihimul qawlu, ulaika waɗancananka, allazina su ne waɗanda haqqa alaihimul qawlu, azaba ta tabbata a kansu. Fi umamin, sun shiga listan al'ummomin da qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins, waɗanda suka shuɗe gabaninsu cikin aljanu da mutane, sun shiga listan al'ummomi ‘yan wuta waɗanda suka shuɗe gabaninsu min aljinni wal ins, cikin aljanu da mutane. Innahum, lallai su ɗin nan, kanu khasirin, sun kasance hasararru. Wali kullin darajatun mimma amilu, kuma kowannensu, su masu da'a da masu sako, su masu tauhidi da masu shirka, su masu da'ar iyaye da masu bijirewa iyaye, kowannensu yana da darajat, darajoji, mimma amilu, daga abin da suka aikata. To shi wanda ya yi sharri dan wuta, sakayyarsa a kira ta da daraja, wannan babi ne na taglib, amma shi nasa darakat ne, wato ramuka ne wani kasan wani, daraja kuma beni ne, wani hawa wani saman wani. To ɓangaren masu da'a ne aka rinjayar da shi akan su ɓangaren wato masu sako, shi ne aka ce darajatu mimma amilu. Wasu suka ce a'a, ai kawai ma ɓangaren masu da'ar ake magana, kowannen su yana da daraja gwargwadon abin da ya aikata. Wali yuwaffiyahum a'malahum, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ba su waɗannan darajojin ne Dan ya cika musu ladan ayyukansu, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Allah ya ce.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nar, tuna ranar da za a bijirar da waɗanda suka kafirce, suka bijire wa Allah, ranar da za a bijiro da su ga wuta, sai a yi musu tambaya, tambaya ba wacce ake neman amsa daga wajensu ba, tambaya ce da za a musu don a ƙasƙantar da su, a wulaƙantar da su. Sai a ce da su: a zahabtum ɗayyibatikum fi hayatikum duniya, shin ba ku ne kuka tafiyar da ɗayyibatikum, dukkan daɗaɗan ku ba, fi hayatikum duniya, a gidan duniya, yadda ba ku bar komai a lahira ba? Duk abin da ya kamata ku same shi na arzikin lahira kun riga kun cinye shi a duniya. In azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da dukkan tayyibatikum ku fi hayatikum ad-dunya, a rayuwarku ta duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi, kun yi sharholiya, kun more, kun sakata, kun wala a gidan duniya. To me zai faru a yau? Fal yawma tujzauna azabal huni, a yau ne za a sakanta muku da azaba, azabal huni, mawulakanciyar azaba wacce za ta kaskantar da ku, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda girman kan da kuka kasance kuna yi a ban kasa ba tare da haƙƙi ba, wa bima kuntum tafsukun, saboda fasikancin da kuka kasance kuna yi a gidan duniya. To wannan shine abin da zai faru da kafirai lokacin da aka bijirar da su ga wuta, ga su ga wutar suna kallon juna, sun ganta kiri da musu, sun yi mu'ayana da ita. Shine wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nar, sai a ce da su: azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Wannan gabar azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya tana razanar da salaf, tana razanar da magabata. Sahabbai suna razana in suka zo kan wannan aya. Sai na Umar ya haramta wa kansa mafi yawan kayan daɗi kawai saboda wannan aya. Ya ga farfesu, ya ga kayan, sai tsorata, sai ya tuno azhabtum tayyibatikum, sai ya ga kamar rabon lahira yake ci. Saboda haka ya haramta wa kansa wato galibin kayan daɗi. Har ma Imam Bagawi ya yi riwaya cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, sai na Umar ya ga Sayyidina Jabir ibn Abdullah da nama a hannunsa, ya je kasuwa ya siyo nama. Sai na Umar ya gaishe ce: "Me wannan a hannunka, Jabir?" Ya ce: "Nama ne na siyo, ya amiral mu'minin." Ya ce: "Nama ne, me za ka yi da shi?" Ya ce: "Wallahi kawai yau ne na je ina kwaɗayin nama, shine in je kasuwa na siyo." Sai ya ce: "Aw kulla mashtahaita shay'an ishtaraita?" Yanzu Jabir, duk lokacin da ka ji sha'awar nama ya kama ka, sai ka je ka siyo, sai ka siyo naman ka ci. Amma takafu qaulan lahi ta'ala azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya? Ba ka jin tsoron faɗin Allah azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya? Sai na Jabir sai ya suko, sai tsoro ya kama shi. Imam Bukhari ya yi riwaya daga Sayyidina Abdurrahman bin Auf, daga Sayyidina Abu Hurairah. Abdurrahman bin Auf ya yi azumi, an kawo mai kayan buɗe baki, an shirya mai delicious, an kawo masa. Da aka buɗe, ya ga nan farfesu ne, nan abin sha, nan kaza, kawai sai fashe da kuka, bai iya cin abincin ba. Ya dinga kuka yana hikaito a zahabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, cewa wannan irin jabke anya ba rabansa na lahira yake cinyewa ba. Sai yana tuno sahabban da suka wuce, irin su Mus'ab bin Umayr. Mus'ab ya mutu, likafanin da za a sa shi ma babu. In an rufe kansa, kafafunsa sai su kwaye. In an rufe kafafun, sai kan ya kwaye. Haka aka rufe kan, aka ɗebo wato ganye aka rufe kafafun, aka kai shi kabari. Ya ce amma mu yanzu yau duniya ta buɗe mana, har mu ne su farfesu da sauransu.
Anya. To haka sahabbai suke tsoron wannan aya. To dama gwargwadon matsayin mutum ai gwargwadon takatsantsan ɗinsa. Yanzu ai kaga wannan a wajen ba abin dariya ne, ko ba haka ba? Ko mu ma da take za ka kawo wani farfesu kana takatsantsan, kaga dariya kawai za a yi. Inda malaman ma kusan su suka fi kowa shan farfesu, ko a kawo wani madara, ko ba haka ba, a ce za a irin haɗin kauri ɗin nan, ka ce kai anya wannan ba wannan ba, ai wani ɗan uwanka malamin ne ba ya kai ma duka ce kai kana wannan. Kaga mu yanzu gwargwadon saboda yanayin imanin mu, ko mu kaga yanzu me muka riƙe? Mu mun riƙe man harrama zinatan Allah, ko ba haka ba? Kayan motsi sai a ce ka ka zama kawani, man harrama zinatan Allah allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min ar-rizq. Mu da wannan ma muke kafa hujja kawai a ɗebi da ke malam. Yanzu wannan mutum ya je ƙasashen Larabawa wanda su Saudiya ya ce zai kawo wannan, kaga abin da ake ba a restaurant ma. Kai ɗaya sai a kawo ma abinci wanda mutum 10 ma ba lallai su iya cinyewa ba. Ko ba haka ba ne? A kawo wannan kalar, a kawo wannan kalar, a kawo, ka rasa ma wanne za ka taɓa. Domin Larabawa a yau a harkar abinci sun fi kowa shagala. Sun fi kowa shagala. To su magabata irin wannan yalwa tsoronta suke ji, sai su riƙa tuna azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Duk rabonku na lahirar kun cinye shi a duniya. Saboda haka lalle ko shakka babu, musamman idan mutum zai samu dabgen ne ta hanyar haram, wannan kan abun hatsari ne, abun tsoro. Akwai jin tsoron karfa mutum rabansa na lahira yake cinyewa, Allah kare. Za a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun hole, kun ji daɗi. Kuma akwai hatsari ya zama mutum shi kawai babu abin da ya sa a duniya illa istimta. Duk inda wani wato wurin jin daɗi ko sharholiya yake, shi hankalinsa a nan yake. Yaya zai yi a ce ya je wannan waje shi ma ya ɗana? Wannan kuma akwai haɗari. Domin mutum ba ya zo gidan duniyan nan ba ne don wannan. Amma idan wata falala ce ta Allah ta sa ka samu wannan, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Amma ya zama kai ba ka da wani tunani illa kawai sharholiya, to wannan akwai haɗari. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq. Ubangiji ta'ala zai ce da su yau ne za a muku sakayya ta azabar wulakanci, mawulakanciyar azaba wacce za ta kaskantar da bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda abin da kuka kasance kuna yi na girman kai a ban kasa. Girman kai kuma shine batrul haqqi wa ghamdun nas. Girman kai shine wato kin gaskiya. Gaskiya ce ka sani ta bayyana a gare ka, amma ka kibi saboda kila ba wannan wanda ya faɗi gaskiyar kana ganin bai kai ba, ko baka san shi ba, ko kuma ba ya naku ya naku ba ne. Tunda yanzu gaskiya ta koma ba ka karɓanta sai wanda ya fito daga layi. Ko mun yadda take gaskiya ce, in ba a ƙungiyar ku aka faɗa ba to baka yadda ba. Ko mun yadda gaskiya take gaskiya ce, idan ba wanda yake naku ba ne ya faɗa to baka yadda ba, ko da kuwa gaskiya ce. To wannan wato shine girman kai kenan, batrul haq, kin gaskiya, wa ghamdun nas, da kuma rena mutane, wanda dama rena mutanen yana zama natija na kin gaskiya, wanda wannan shine girman kai. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq wa bima kuntum tafsukun, saboda abin da kuka kasance kuna yi na fasikanci a ban kasa. Allah ya ce.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ta'ala ya ce wazkur aka adin, tunatar da al'ummar ka ɗan uwan Adawa shine Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Ka karantar da al'ummar ka, ka labarta musu kissa ko labarin ɗan uwan Adawa Hudu alaihi salatu wassalam. Iz anzara qaumahu bil Ahqaf, yayin da ya gargaɗi mutanensa bil Ahqaf. Al Ahqaf jam'u hikfin, wanda ma'anarsa shine alwadi, wato A lokacin da ya gargaɗi mutanensa a al-Ahqaf, wani waje da ake kiransa Ahqaf, wanda Ahqaf jami'i ne na hikif. Al-hikifu kuma shine tudu, tudun yashi kenan. Ahqaf tuddai amma na yashi. Yankin da Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya rayu, ko kuma yankin da Adawa suka yi rayuwa, yanki ne wanda yake a cikin ƙasar Yaman, yankin Hadramaut. Shi wannan yankin dama yanki ne wanda yake da tudu tudu na yashi, wanda wannan tudu tudu din na yashi shi ake kira al-Ahqaf. Wanda ko a nan kusa da mu yankin Tulu-Tulu ai akwai wannan ko? To wannan yadda kaga yankin Tulutulun yake, to shi ake cewa Ahqaf a Larabci. Iz anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi, alhalin masu wa'azi, masu gargaɗi, khalat sun shuɗe, min bayni yadayhi.
Bayansa, wa min khalfihi, haka kuma masu wa'azi da gargaɗi sun ci gaba da biyo bayansa. Abinda Annabi Hudu ya gaya wa su Adawa ɗan uwansa shine Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wanda kuma dama wannan shine saƙon dukkan manzanni, manzannin da suka shuɗe gabaninsa da wanda suka yi zamani da shi da waɗanda suka biyo bayansa. Wannan shine saƙonsu zuwa ga al'ummarsu. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ta gaya mana a wurare daban-daban: ubudullah ma lakum min ilahin ghairu. Wannan shine saƙon dukkan annabawa, a kadaita Allah da bauta, kada a sanya masa abokin tarayya. Inni akafu alaikum, lalle ina ji muku tsoron azabar yawmin azim, azabar yini mai girma. Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Allah ya yi ta kawo kissarsa a cikin Alqur'ani. Cikin Suratul A'raf an kawo kissarsa: wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Sannan kuma an ma yi masa surarsa guda, wato Suratu Hud, wanda Allah ya kawo kissarsa da labaransa. Haka kuma Allah ya ci gaba da maimaita kissar Annabi Hudu alaihi salam: kazzabat adun mursalin iz qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun. Haka Allah ya ta kawo kissoshin wato Annabi Hudu da ɗan uwansa Adawa. To waɗannan kissoshi da ake maimaita su a cikin Alkur'ani ba takrar ba ne. Wato za ka ga a kawo kissar a nan, a kawo, sai ka ce to tunda an kawo sau ɗaya, menene fa'idar aita maimaitawa? Fa'idar maimaitawar, duk inda aka maimaita sai kaga an kawo wata fa'ida wadda a baya ba a kawo ta ba. Yanzu a nan, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, fa'idar kawo kissar Annabi Hudu, tun daga inda aka fara kissar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam a cikin Alkur'ani a Suratul A'raf, tun daga inda aka fara kissar Annabi Hudu har zuwa wannan wajen, akwai abin da ba a ambata ba sai da aka zo nan aka ambace shi. Kissar Annabi Hudu da aka yi ta kawowa duka, in ka bibiyi wuraren, ba inda aka ambaci inda ya zauna sai a nan. Yanzu a nan ne Allah ya bayyana a ina ya rayu, a ina ya zauna shi da mutanensa, sai aka ambaci wurin aka ce Al-Ahqaf. Kuma wannan ma shi ne sirrin da ya sa ita surar ma gaba ɗaya aka naɗa mata wannan suna, iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Kaga ashe fa'ida ce. Da haka a tarihance, idan kana neman ina ne Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da mutanen Adawa suka rayu, to shine wannan yankin. Geographically sun rayu ne a Yemen, sun zauna a Yemen, kuma a yankin Hadramaut wanda yake da wannan tuddan na yashi da ake kiransu al-Ahqaf. Wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Al-yawm.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, lokacin da shi Annabi Hudu ya kira mutanensa su kadaita Allah, sai suka ce: aji'tana, shin yanzu ka zo mana ne, lita'fikana, dan ka kautar da mu, an alihatina, ga barin allolinmu, fa'tina bima ta'iduna, zo mana da abin da kake mana barazanar zai same mu din in ba mu yi abin da kake kiran mu gare shi ba, in kunta mina sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, in dai da awar da kake gaskiya ce, cewa in ba mu bi ba azaba za ta burkake mu, narko zai sauka a kanmu, to ka zo mana da wannan narkon da kake cewa zai same mu inda gaske ne. Allah ya ce.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala, sai annabi Hudu alaihi salam ya ce da su: innamal ilmu inda Allah, sai dai ilimi yana wajen Allah. Ilimin yaushe azabar za ta zo, yaushe Allah zai kama ku, wannan yana wajensa subhanahu wa ta'ala. Innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bihi ilaykum, kuma ni ina isan muku da abin da aka aiko ni da shi ne zuwa gare ku. Ni kawai dan aiken Allah ne. Idan na isan muku da saƙon Allah, na sauke nauyin da ke kaina. Me zai biyo baya inda ku imani ba, yaushe abin da zai faru zai faru, wannan kuma yana wajen Allah. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina kallon ku mutane ne da kuke jahiltar al'amura, mutane ne da kuka jahilci Allah, ba ku san Allah ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma irin wannan amsar ya bayar da suka ce mata hadal wa'du, wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Sanin haka yana wajen Allah, ni kawai mai gargaɗi ne. In na yi gargaɗi, na sauke nauyin da ke kaina. In kuka bijire, me zai faru da ku? Yaushe zai faru da ku? A ina zai faru da ku? Innamal ilmu inda Allah. Wannan sanin haka yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ma abin da kuke faɗi na cewa a zo muku da azabar ko kaza kaza, abin da zai faru, wannan ma duk jahiltar Allah ne yasa kuke faɗin haka. Shine walakin ni arakum qauman tajhalun. Allah ya ce:
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma ra'awhu, yayin da suka hange shi, shine azaba. Shi yasa aka ce ra'awhu, ai ra'awul azaba. Hu din yana komawa zuwa ga biyu, zuwa ga azaba, domin azaba a larabci namiji ne, muzakkar ne, a Hausa ne dai mu'annas. Dan wani zai ce to in azaba ne ya ce a ce ra'auha, ko a larabci ra'auhu ne, domin al'azabu muzakkar ne. Falamma ra'awhu, yayin da suka hangi azabar daga nesa kenan, suka hango shi ariban, azabar ta bayyana a sifar girgije. Al'aribu shine girgije ko gajimare wanda kana kallon iyakarsa ta ko'ina, irin wanda zaka gan shi a sama, kana kallon iyakarsa ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta ko'ina. Amma girgijen da zai kwanta a gabas ba ka kallon karshensa, wannan ba a ce mai arid. Yayin da suka hangi azabar aridan a cikin sifar gajimare, mustaqbila awdiyatihim, yana fuskantar kwarirrikansu. Audiya jam'u wadin, kuma wadin su ne fili da ke tsakankanin duwar wasu. Yayin da suka ga wannan azabar a cikin sifar gajimare na fuskantar kwarirrikansu, kalu, sai suka riƙa cewa haza aridun mumtiruna. Wannan gajimaren da alama zai zubar da ruwa, da alama za a samu ruwa ne. Haza aridun mumtiruna, shi yasa takadirin haza aridun mumtirun lana. Aridun na'atun, a abin nan aridun shine man'ut, shi kuma mumtirun shine na'at din ko na'atinsa.
To kaga idan ka ce mumɗiruna, ba a kaddara mumɗirun lana ba, to kaga gwaranci sai a ce ya shigo kenan a irabun ayar. Domin ka'ida shine annatu yatba'u man'ut, ko haka ka'ida take a larabci a nahawu, annatu yatba'u man'ut. Shi yasa idan na'at ya zama muzakkar, idan man'ut ya zama muzakkar, labudda an yakuna na'atu muzakkar. Haka in ya zama mu'arrafan, shi ma dole na'at ya zama mai mu'arraf. In ya zama jam'i, shine annatu yatba'u man'ut fi tazkiri wa ta'rifi abin nan, fi ta'rifi wa tankiri wa tazkiri wa ta'nisi wa tasmiyati wal jar. Ka'ida shine na'at yana bin man'ut, ko kamar yadda ya ce Ibn Malik ke cewa annatu tabi'un mutimmun ma sabak, annatu tabi'un mutimmun ma sabak bi wasmihi aw wasmi ma bihi aw wasmi ma bihi italak, wal yu'ta fi ta'rif wa tankir ma lima tala, wal yu'ta fi ta'rif wa tankir ma lima lahu tala. Ka'idar kenan. Saboda haka shi kullum na'a dole ya dace da man'ut. To shi yasa aridun mumdirun kaga sun yi daidai. Aridun man'ut din kenan, mumdirun na'atun li'arid. To ka'ida kaga mumdirun aridun kaga abin nan ne, munakkar ne. To kaga shi ma mumdirun kaga ya zama munakkar irinsa, ya zama na kira irinsa. Amma in ka ce mumdiruna a yadda yake shi ne dai zai zama na'atina aridun, to ai sai a ce a zahirin mumdiruna mu'arraf ne, mu'arraf bil idafa. Domin da kace mumdiruna aka yi idafarsa zuwa ga na, ya mai da shi mu'arraf. To kuma ka'ida ba zai yiwu a ce shi man'ut ya zama na kira kuma na'atinsa ya zama mu'arraf ba, ya zama gwaranci. Shi yasa sai a kaddara mai lamun don ya fito a tsuran na kirarsa. Shine kaga an cika maganar Ibn Malik kenan ko wal yu'ba fi ta'rifi wa tankiri ma lima tala, ya yi daidai da shi kenan. To shine haza aridun mumdirun lana, wannan wani girgije ne mumdiruna wanda zai mana ruwa. Amma ashe kai to ba su sani ba, rihun wata irin iska ce, fiha azabun alim, wadda take ɗauke da azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay, wanda take rusa kowane abu bi amri rabbiha, da izinin ubangijinta. Al'amru a nan ma'anarsa al'izinu, izini. Allah ta'ala ya riga ya mata izini duk abin da ta dirkake shi ta ruguza shi. Shine tudammiru kulla shay bi amri rabbiha. Fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura illa masakin, babu su, babu alamar su, ba abin da ake gani illa masakin, sai gidaddajin su a tsatsaye. Kuma ka duba buwaya ta Allah, har yau gidajen suna nan a tsatsaye, saboda su zama izina ga 'yan baya har tashin alkiyama. Fa asbahu la yura illa masakin, suka wayi gari babu abin da ake gani sai gidajensu. Kazalika, kama haka ne, najzil qaumal mujrimin, muke sakayya ga waɗanda suke mujrimai, waɗanda suke 'yan ta'adda masu fito na fito da Allah. To wannan iskar da aka aiko musu ita ce Allah ta'ala yi ta ba da labarinta, rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linuziqahum azab al-khizi fil hayati dunya wal azab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Ma tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramin. Haka Allah ya sifanta ta. Saboda haka wa fi adin iz arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramin. Saboda haka aka aiko musu da wannan iska ta ya galgala su, ta rugurguza su, ta hallaka su, ya zama ba abin da kake gani sai gidaddajin su. Kuma wannan gurbin gidaddajin nasu har yau yana nan, tunda yana cikin wuraren da ake zuwa yawon buɗe ido. Mutane suke tasowa, har waɗanda ba musulmi ba, daga wurare daban-daban a duniya suna tasowa daga ƙasashensu ko yankunansu su je su gane wa idonsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce da sauri yake wucewa. Yau kuma mutane sun mai da shi waje ne ma na Sharholiya ko na zuwa a yi selfie, a jirma da tanti tanti da katifu da kayan jin daɗi kala kala, nau'o'in abinci, ana dariya, ana shewa, ana hotuna. Inda za a bar mutane ma ba don wato hukuma tana sa ido ba, da abin da za su yi ma ya wuce. Wani ma sai zai ma a gina hotel a wajen ya je ya yi kwanciyarsa. Saboda haka manzo Allah zai wuce da sauri ke wuta, saboda wasu mutane ne da Allah ya fishi da su ya halakar da su. Saboda haka wannan an bar waɗannan gidajen don su zama izina ga 'yan baya. Shine fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qaumal mujrimin. Kamar haka muke sakantawa dukkan waɗanda suke mujrimai, waɗanda suka kangare, suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala. An nuna mun lokaci yayi, sai mun ce za mu rage minti 10 ko ma makamancin haka na. Kafin ma tambayoyi, akwai yan uwa da yawa da suka kira ni a cikin satin nan ta hanyar waya, suke ta mammatu akan zakka, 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 zakka. Haka kuma akwai waɗanda suka tura mun saƙonni a rubuce cewa da Allah suna son a musu bayani game da zakka ɗin nan a wato lissafin azurfa. A lissafin azurfa nawa ne nisabin zai kasance? To a kamar yadda kullum kuka sani, muna bayani cewa a lissafin azurfa, idan mutum ya ɗauki nisabi a azurfa, zai ga cewa bai kai a dinari yawa ba. Yanzu a dinari na ji an ce abin ya yi nisa ma sosai, miliyoyi an ce da yawa, ko sun kai 16 ko na makamancin 17 ko kaga da yawa. To ita ma azurfa da yake dama Turawa ne suka karya ta da gangan, amma dai yanzu an ce China ta rungume ta, to ita ma yanzu tana ƙara daraja. Don yanzu da na lissa da na duba yau a lissafin azurfa, kusan nisabin ya kai 1,960,000 da wani abu. Da na duba kasuwar duniya a yau, kasuwar azurfa a yau a Najeriya a naira da na duba, domin dama lissafin azurfa kamar yadda kullum muke faɗi, a azurfa sai ka mallaki dirhami 200 shine nisabi. Dirhami nawa? 200 shine nisabi, shine ukiya 20. Ukiya a 20 ɗin nan shine dirhami nawa? 200. To in ka mallaki dirhami 200, ka mallaki nisabi a azurfa. To dirhami 200 kuma idan za a yi lissafi da kilogram, sai ka mallaki azurfar da ta kai kilogram 595, shine ka mallaki nisabi. Kilogram 595 ka mallaki nisabi. To kilogram ɗin nan a yau yanzu ma da za ka shiga a wayarka a Google, in ka sa "silver price today in Nigeria", zai baka, za ka ga yadda take yanzu kana zaune ɗin nan. Amma daga lokacin da na duba zuwa yanzu abin ya canja, duk za ka gani a kasuwar Najeriya nawa yake yanzu, kowane gram nawa ake sai da shi yau a kasuwa. To ka gani daga lokacin da na duba, a lokacin da na duba bai kai haka ba. To saboda haka sai aka buga wannan, idan 2000 ma ya baka, to za ka buga 2000 din sau nawa? Sau 595. Ina jin kun fahimta. To wannan shine, wato yana da kyau mutane su fahimci wannan. Ba wai dole sai ka tambayi malami da Allah nawa ne nawa ne ba. Wani abu ne wanda shi ma malami sai ya zauna tukunna ya ga nawa ne ma price din azurfar a kasuwa, sannan ya buga ya fitar maka da lissafi. Abinda kuma kai ma za ka yi, kai ne ma ya kamata ka ba wa malamin, ka yi updating ɗinsa, ka duba sai kamar bayani, ka ce yau ba ka ga farashin kaza ne, saboda haka a nisabin zai kama kaza ne. Kuma haka sadaki ma, inda azurfa za a yi lissafi ta hanyar haka za a cire shi. Ina jin kun fahimta. To saboda haka dai mu muna nan akan bakar mu. Wannan shine abin da muka yi imani da shi, muke bautawa Allah da shi. Duk mutumin da ya mallaki kuɗin da zai iya saya masa kilogram 500 Da 95 na azurfa bayi da hujjar da zai ki fitar da zakka. In bai fitar ba kuma ya zo wa Allah ƙarin bayani, domin yadda dinari yake kuɗi a ƙur'anance a hadisance, haka azurfa take kuɗi a ƙur'anance a hadisance. Kuma da Allah ya ambace ta a matsayin kuɗi wanda ake ɗaukan ƙimarsu wajen gudanar da al'amura, Allah da ya shar'anta haka ya san za a zo lokacin da darajarta ta yi ƙasa. Kuma wa ma kana rabbuka nasiya, amma Allah bai yi bayanin komai ba, bai ce in lokacin ya zo shikenan sai a daina aiki da ita ba. Sannan kamar yadda na gaya muku, galibin ƙasashen musulmi daga ciki har akwai Saudiya, da akwai waɗanda wai a Najeriya cikin malamai suke cewa wai ai yanzu tattalin arziki ya yi ƙasa, mai miliyan 1,900,000 da wani abu ko kuma mai miliyan 2 ɗan almajiri ne, don me za a ce ya cire zakka? Wannan idan raddi za ka yi musu, ai babu raddi mai daɗi kamar yi musu raddi, kamar yi ma waɗannan raddi. Yanzu da arzikin mu mun kai Saudiya ne? To a Saudiya hatta fatawa wannan lissafin azurfar ake aiki da shi. Duk arzikinsu ba su rena ta ba, tare da babu wani darajar tata. Ina jin kun fahimta. To don me za a ce mu nan shikenan sai a ce wa ai kuɗin wai azurfa ba ta kara ta karya ba, ai wannan kuɗin bai ta kara ya karya ba? Ai miliyan 2 a wajen ɗan Najeriya ta taka kara ta karya. In dai ɗan Saudiya zai lura da ita ya ce ana cire zakka, to ina da ɗan Najeriya? Me yasa ba zai aiki da shi ba? Sannan idan kana so ka nuna mana ka cika, sai ka ce wanda ya mallaki, duk wanda muke wannan saɓanin da su sun fa yadda idan tsurar azurfar ce a hannunka za ka cire zakka, sun fa yadda da wannan. Sarƙa ce, awarware ne, mun yi tarayya da su cewa duk wacce take da awarwaro da in aka je aka ɗora shi a sikeli nauyinsa ya kai kilogiram 595, dukkansu sun yadda zai cire zakka. Kuna gane zancen? Sun yadda kina da sarƙar azurfa aka ɗora ta a cikin sikeli nauyinta ya kai kilogiram 595, sun yadda cewa za a cire zakka. To me yasa ita mallaki kuɗin da ya kai wannan ba za a cire zakka ba? Ya zama tufka da warwara kenan, ya zama tufka da warwara. Kamar yadda idan tsurar azurfar ka mallaka ita ce a hannunka, dole za ka cire zakka. To haka in ka mallaki adadin kuɗi wanda zai saya maka wannan azurfar da ta kai kilogram 595 kuma ya shekara, sai ka cire zakka. Wannan shine zance na daidai. Kuma kamar da kullum muke faɗi, wannan shine al-khuruju min al-khilaf, domin saɓani ake. Mu mun ce sai ka cire, su wayansu kuma sun ce a'a, ba sai ka cire ba. Kuma mu ne muke kan asali, domin abin da ya mai da zinari ya zama kuɗi suka ɗauki ƙimarsa, shi ya mai da azurfa ta zama kuɗi muka ɗauki ƙimarta. Kenan mu muke kan asali. Su yanzu asalin su kawai shine ai yanzu an zo lokacin da azurfar ba ta da wani daraja, don haka a batta. Allah ne ya ce a batta? Manzo Allah ne ya ce a batta? Kenan yanzu kai kana cikin tsaka mai wuya. Mu mun ce sai kayi, su kuma sun ce ba sai kayi ba. Amma har su da suka ce ba sai kayi ba kuma sun yadda in kai za a baka ladan yi. Kun fahimta? To me yasa ba za ka yi ba ka fita daga wannan rudani? Kun gane wannan da kyau? Kuma sannan ka tambaye su tsakani da Allah, wanne ne ya fi kusa da maslahar talakawa, da yin da rashin yi? To me ya manufar shar'anta zakka gaba ɗaya? Ba kiyaye maslahar talakawa ba? Kiyaye maslahar talakawa. Su ba su masu suka ma tukunna a wajensu, sai suke ma tukunna ko 1,000 ne sai ka cire mata zakka. Ina jin kun fahimta. Ba gwara mu mun tausaya ba da muke cewa sai ka mallaki abin da ya kai miliyan 2 ake magana yanzu. Sannan idan kun ce wai ku ne ku tausayin talaka kuke, dan wannan kuɗin miliyan 2 ma a ce sai ya cire wani abu. Nawa ne suke da miliyan 2? Me yasa kuke fatawa wanda ya noma buhu 10? Yanzu mutum yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya 10, ya yi noma, duk abin da ya noma bai wuce buhu 10 ba, zai riƙe shi shekara? Zai cire zakka ko ba zai cire ba? A in dai za ku tafi a wannan ka'ida sai ku ce ba sai ya cire ba kawai. Ku tausayi kuke ji. Kun fahimci zancen da kyau? Yaya abin da Allah ya shar'anta wai kai dan iya yi, dan iya yi, dan iya, sai ka Cire a wani dalili ba za a cire ba? Wallahi dallahi, tun daga baki na zuciyata nake gaya wa mawadata su kiyayi kansu. Wannan matsala ce mai faɗi. Za ka iya samun malami ne ya kai malami, bai tsaya ya bincike ya mata yaya duniyar musulunci take akan abun ba. Kawai kila wani abu zai karanta sama sama sai ya ɗau hankalin sai ce kai ba sai an yi ba wannan, kawai a ɗauka in ka mallaki zinari kawai shikenan, in ba zinari ba waye ka cire ba. Amma kila da zai ba da lokaci ya bi matsalar da kyau, ya bi maganganun malaman zamani da kyau, ya danƙaƙa da kyau, wallahi zai canja ra'ayi. Shi ne gaskiyar magana. So duk matsalar da ake irin wannan tarkikin a kai, wannan su ce a yi, wannan su ce kar a yi, kai ka samu damar da zaka tsare kanka daga wannan saɓanin, to ka cire kanka. Shi ya kuma ka nutsuwa ga addininka, dan kar ka je baka yi ba kuma ka je gaban Allah a ce me yasa baka yi ba. Amma in kai ai ba wanda zai ce me yasa kai. Ko mai miliyan 1 ne ya ce ya ji ya gani zai cire 1 cikin 40, za a ce mai dan ne? Kaga bai mallaki misali ba, amma in ya cire kuma ya kyauta. Kuna gane wannan da kyau? To saboda haka jama'a, wannan shine a lissafin azurfa. In dai ka mallaki azurfa, tsurar azurfa, ko kuma ka mallaki kuɗi, garin kuɗi wanda zai iya saya maka azurfar da ta kai kilogram 595, kuma wannan kuɗin ya zama ya shekara, ko kuma ba tsurar kuɗi ba ne, a'a, kadara ce ta kasuwa wanda ƙimarta ta kai ta saya maka azurfa 595, to cire zakka ya kama ka. Wannan shine zahiran wa batinan hazal lazina dinullahi bihi. Wallahi wannan shine iya gaskiyar da iya fahimtar mu ita ce gaskiyar da ba wata gaskiya sai ita, kuma wannan da shi muke bautawa Allah. Saboda haka kuma da shi muke ba da a fatuwa. Don haka waɗanda suke tambaya sun ji. Nawa aka ce kuɗin? Miliyan, a'a, 1,900,000 da ni nawa da 60 ne, da 60 ne da 500. Ni da haka na buga nawa, 1,900,000. Kuma na ɗauki lissafi ne mafi kankanta, domin sun ce ita azurfar a kasuwa a yau, silba ɗin nawa suka ce gram ɗin? Ni da da na duba abinda suka ce, wato tana kai komo tsakanin, ina jin, 1,600 ne ko 1,900, a 1,900 ko kuma 2,100. Tana kai komo a wannan tsakani, ni da na buga. Amma sai na ɗauki mafi ƙarancin, ina jin kun fahimta, na ɗauki na 1,900. To in ka buga ta a haka, abin da za ta baka, lissafin dai a jumlace ya bani 1,960,000, haka ya bani. In ka mallaki kuɗin da ya kai wannan, to ka mallaki kuɗin da zai iya sayan azurfa a kilogram 595. Allah ya samu dace. Kuma kamar yadda na ce, kowa ma zai iya dubawa ya gani. Gobe in ka duba ta yi ya zama daidai da na yau, ko kuma ya zama farashin ya yi sama ko ya zama ya yi ƙasa. Amma dai abin da hasashe ya nuna, azurfa tana ta yin sama ne, domin ba rage ta yaka ba ko? To kaga ya nuna kenan hawa take, kamar da muka samu bayani cewa yanzu China ita kuma ta rungumi azurfa. To wannan yake nuna za ta ci gaba da yin daraja kenan. Allah ya sa mu dace. Na ganin lokacin mun cinye shi ko? Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Allah ya tabbatar da mu a hanya ta shari'a. Muna roƙon Allah.
Akwai masu neman addu'a da su.
Akwai ɗimbin masu neman addu'o'i. Akwai ma 'yar agajin mu Mardiya Hassan Dan Shehu, wanda ana gobe za a ɗau azumi, ta samu rauni wanda yanzu haka tana asibiti. Muna roƙon Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Da sauran marasa lafiyar musulmi, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.